Mim. Kitabun uhkimat ayatuhu summa fussilat min ladun hakimin khabir. Wato sai mutum ya san larabci ya bi shi tunkan tunkan zai gane meye ƙur'ani. Wanda ya zo da ƙur'ani bai taɓa rubutu da karatu ba, amma sai gashi ya zo da littafi ya ƙwanƙwashi kowa. Da ya tashi littafin shine ya zo da wata zahira da ba taɓa saninta ba a duniya, shine wato ƙalubale. Ka zo da magana, kai ƙalubale ka ce a zo da irinta. Ƙur'ani ne ya fara zuwa da ita, yake cewa zahiratu tahaddi. Wannan zahiratu tahaddi da ƙur'ani ya zo da ita, sai ya ce fatu bi ashri suwarin mislihi muftarayat, ku zo da surori guda 10 kwatankwacin alƙur'ani ƙirƙirarru. Sai da ya ma ce ƙirƙirarru, saboda ƙirƙirarren abu ya fi sauƙi. In ana so a yanka ƙarya yanzu nan sai a yanka ta sai ta shiga. To aka ce su yi ƙaryar, amma abin ya ƙiwa. To percentage ɗin nisba da aka yi ta surori 10, sai Ubangiji ya yanke sai mai da ita ɗaya. Ya ce fatu bi suratin min mislihi, ku zo da sura ƙwaya ɗaya tak kwatankwacin alƙur'ani wacce tafi kowace gajarta, ita ce suratul kausari, ku zo da irinta. Wa du'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ba annabi ne alaihi salam zai zo da shaida ba, su ne za su zo da shaidar nasu su yi musu shaida akan abin da ƙur'ani yake ciki in sun zo masu gaskiya. Sai Allah ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, in kuka kasa to har abada ba za ku iya ba. Amma fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara. Qur'ani bayan yayi wannan sai kuma ya tsallaka ƙalubalen daga mutum, sai ya haɗa daga Larabawa, sai ce mutum gaba ɗayansa da kuma aljan da su yake ƙalubale. La in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhuhum li ba'din zahira. Da mutane da aljanu za su haɗu a yi karo-karo, kowa ya ƙure a daka na hikima na wata kalma guda ɗaya, kowa ya bayar, duk aljanun duniya su kawo, kowa ya kawo gudunmawar kalma ɗaya, mutane su kawo gudunmawar kalma ɗaya, a zo a jona a tada wani zance, bayan da za a yi daidai da alƙur'ani ba za su iya ba. To shi alƙur'ani ya saɓa wa da waƙa wacce take da ƙafiya. Zance ne mauzun, yana aune a aune, amma kuma ba ya ƙayyade da ƙafiya ba, bai ƙayyade da ƙafiya ba, amma yana tafiya da zubi duk yanda iso. In ya zo wani lokacin ribiti yake kawai, ribiti. Yanzu a ribiti yakan yi kamar inda yake cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala allazi khalaqani fa huwa yahdini, ko wallazi yumituni summa yuhyini, wallazi adma an yaghfira li khati'ati yawmiddini. Saboda dini ɗin nan duk wayancan ya cire yaɗin. Yahdini sai ce yahdini, ya cire ya sai ya banno a kawai. Yud'imuni sai ce wai siqini, bai ce wai siqini ba, rubuci saboda rizm na zaman ya tafi daidai yanda yake so. Sannan ka duba suratul shamsi za ka ga yanda yake yi. In ka lura za ka ga taƙawa ita ce tafi fajirci. Saboda kan za a fara magana to taƙawa za a faɗa sannan a faɗi fajirci.
Saboda muhimmancin taƙawa. Amma da ya zo Ƙur'ani sai ya yanke wannan bai yi ba, saboda hibzun liru'usil ayi, ƙa'idojin ayoyin Ƙur'anin don kar su kare. Kaga cewa wa shamsi wa duhaha, duhaha, kaga akwai alif sannan ko aka ce ha. Sannan me wannan hari sai iza jallaha, kaga shi ma alif sannan kuma ha. Wallaili sai ce iza ya gashaha. Was sama'i sai ce wa ma banaha, wal ardi wa ma dahaha, sai ce fa alhamaha, sai ce fujuraha wa taqawaha. Ne ko ce alhamaha taqawaha wa fujuraha, yana faɗa haka abin ya kare. Sai ce alhamaha fujuraha sai wa taqawaha, kaga alif da ha ta sake fitowa. To haka shi tsarin sa yake. Sannan shi ne yake iya haɗa rugunsumin magana a gora ɗaya tak. Yanzu kun ga cewa wa auhaina ila ummi Musa an irdi'ihi fa idza khifti alaihi fa alqihi fil yammi la takhafi wa la tahzani inna raduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Ba wanda ya isa ya jera wannan wallahi in ba Allah ba.
Ƙara maka buɗi.
Kun ga a magana akwai khabar, akwai amru, akwai nahayu, akwai ishara a cikin ayar. Auhaina khabari ne, idza khifti khabari ne. Saboda haka aya ta ɗauki khabar guda biyu. An irdi'ihi, irdi'ihi umarni ne, alqihi fil yami umarni ne. Kaga ta zo da khabar biyu da kuma amru guda biyu. Sannan la ta khafi wa la tazani nahayi ne guda biyu. Sannan ina raduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin ishara ce guda biyu ko bishara ce guda biyu. To banda Qur'ani bani zai haɗa wannan rugunsumin su tafi daidai, ba abin da ikari ko ya ba da ma'anar da ake so. Duk abin da ake so na yi wa Annabi Isa alaihi salam, Musa alaihi salam, da abin da zai yi da gwagwarmaya da zai Fir'auna gaba ɗaya kaf, wannan ta ɗauke shi, ta haɗe tarihinsa gaba ɗaya. Irdi'ihi alqihi fil yammi auhayna khifti la takhafi wa la tahzani ina raduhu ilayki, duk abin da aka yi na shara ya shiga ciki. Ja'iluhu minal mursalin kuma gashi. Sannan ka tattara shagoran magana kaf, sayyid na maganar wanda shine jagora, shine ja'iluhu minal mursalin. Wannan shi yasa Allah di wa'annan gaba ɗaya. To shine shi wa zikril hakim, yana da irin wa'annan. Shi ba hidaba bace, dan hiduba tana da alama. Shi ba risala bace, shi Qur'ani ba saja'i ba ne, shi Qur'ani ba manzumi ba ne. Haka koran wani usulubi ne shi kaɗai munfarid wanda duniya ba taɓa ganin irinsa ba. Sannan yana iya haɗin gwarmai a ciki. Duk kalmar da ta zo, kar ko in fita in koma larabci dai, in ta zo uzuba da fahama ba su taɓa haɗuwa ba. In aka ce wannan zancen azbun, to fihi suhula. Amma aka ce fihi fahama, fihi jazala, to akwai rau'a, akwai zu'ur, akwai firgitarwa. Amma sai haɗa su guri ɗaya, sai ga lafazi ya zo, amma ya zo da wannan, ya zo da wannan, kuma ya zama mai kyau. Sai wani ka haɗa kalmomi da harafai a guri ɗaya masu yawa, sai har kalmar taimaka nauyi. Amma sai ya ce la yastakhlifannahum In ka dole ya sakalifan nawa, sai ga harafi 10 ne a haɗa gora ɗaya, amma ba nauyin da ya a bakin ka, banda Qur'ani ba wanda zai iya kawo irin wannan jerin ba tare da ya kare ba. Sannan in ya zo Alƙur'ani yana magana, akwai adad, akwai rutuba. In aka ce adadi, in ka ce wahid, isnaini, salasa, arba, wannan adadi kenan. Amma ka ce al'awwalu, to rutuba ce, asani rutuba ce, asalisu rutuba ce, rutuba ce. Shi abin da ake kira rutuba, wato abin da yake jeri daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, shine rutuba. Adadi ko shine ƙididdiga, wannan kuma matsayi matsayi. Kamar a Turanci ne, kaga akwai bambanci tsakanin adadi da rutuba. In ka zo ka ce one, kaga ɗaya kenan, adadi ne. Amma ka ce first, kaga rutuba ce, na ɗaya. In ka zo wata yau kwanansa ɗaya, Bature ba ka ce yau one ba, sai dai ka ce 1st October, sai second, sai third, fourth, fifth, sixth. Ba za ka ce six ba, five ba, sai dai ka faɗi wance, shine rutuba. Shi ma wa al'awwalu, asani, asalisu, arrabi. To sai ce ma ya kunu min najwa salasatin, kaga salasatin wannan adadi ne. Sai ce illa huwa rabi'uhum, sai zo da kuma rutuba. Din da aka samu tattaunawa ta mutum uku, to Allah shine na huɗu. Wala khamsatin, shi ma zo da adadi, sai ce illa huwa sadisu. To a nan inda za ka gane da ƙur'ani yake zubin magana, in ƙa'ida ce ta bagwari, in ya ce ma ya kuni min najwa, sai je isnaini, illa huwa salisuhum, to ƙur'ani ba zai ba. Duk ran da ya ce illa huwa salisuhum, to masu Trinity za su ɗafiye wannan, masu ce Allah uku ne. Saboda aka sai kaɗai nan bai ko sa shi bai ba. Sai ce kawai ma ya kunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum. Kaga ya cire salo Trinity, ya kaushe shi, balle wani wata ran ya samu ya dafe ice Qur'ani ma ya faɗa. To sannan da ya ce illa huwa rabi'uhum, to ai kaga sai ya ce wala arba'atin illa huwa khamisum, ko sai cire arba'a. So dan ya sake faɗa arba'a za ta yi nauyi a harshe, dan an faɗi alif ra ba a ta, kuma ya sake da ita, sai ta yi nauyi a harshe, ko sai kaɗe ta, ya ce wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Saboda kalmar ta zama abin da ake kiranta salasa. Salasa ba salasa ta uku ba wacce take da ca mai sini, a ce wannan zancen salis, za ka je shi garai-garai, yana shiga cikin ƙwaƙwalwa, yana fita daga harshe sir zir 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 da daɗi. To shi ƙur'ani ya kai sa ce a zikirul hakim. Haka yake, yana da abubuwa masu ban mamaki, ya sa ya ƙalubalanci kowa a zo da shi. To da Larabawa aka yi musu wannan suka kasa, to sai abin da ya ƙara hargitsa tunzura su in sun isa su yi. Sai ƙur'ani ya ce ya halitta jininsu a kashe su, ya yadda a ribace su, a ribace 'ya'yansu da duke su. In akwai abin da mutum zai iya ya yaƙa, to wannan zai yaƙa, amma ka suka haƙura suka karɓe shi haka alastikanatin, cikin ƙasƙanci da wulakanci. Kuma al'ummar da ba ta son wulakanci ita ce al'ummar Balarabe. Shi Balarabe za a tuduya alai, in aka yi masa shishigi, to ya kalaku bihi marja'u, wurin kwanciyarsa baya barinsa iya bacci, hatta ya kuza bi sa'arihi aw ya muta dunahu, sai ya ɗau fansa ko kuma ya mutu wajen ɗaukan fansa. Sai dai wannan a nan za ka ji an tare ta ɗan Shaddadu, yana za ka gane nafsiyar Balarabe, yana ce hakim su yi faka fi riqabil uzali wa iza nazalta bidari zullin farhali. Ɗauke takobinka ka nesanta shi daga wuyayen wanda ba makami a hannunsa. Duk wanda zai yaƙi mara makami ai mace ne shi, kamar sojojin Isra'ila da suke wa mutanen Falasɗini marasa makami, ai soja da soja za a fito a gwada yar kashi, shine jarumta. Haka an tara ce ɗauke takobin, nesanta shi daga wuyan wanda ba makami a hannunsa, rabu da shi.
Idza nazalta bidaru zillin farhali. In ka sauka a masauki na wulakanci, i maza ka bar gurin, ba gurin zaman ka ba ne. Sai ce la tasqini ka asal hayati bi zillati bal fasqini bil izzi ka asal hanzali. Kar ka shayar da ni gidauniyar rayuwa da ƙasƙanci. Yace in babu ƙasƙanci, nannage guna shanu ka bani in sha. In ka kawo gidauniyar goma da shanu sai in sha in ɗaka cikin kwanciyar hankali. Sai ya ce bal fasqini bil izzi ka asal hanzali, sai ka asal hayati bi zillatin ka jahannami. Gidauniyar rayuwa in akwai wulakanci kamar jahannama take. Sai ce kai ƙaru wallahi wa jahannamin bil izzi adibu manzili. Jahannama in ba kaskanci gurin zama ne mai daɗi. Su kaskanci ne kawai ba sa so, amma Qur'ani ya kaskanta su. Haka suka kura har yau, da duk wani muki ya buga ya buga ba a taɓa samun maɗa'an na Qur'ani har yau ba. To shine mu'jiza ta Annabi al-Khalida, wadda har abada ba za ta ƙare ba, kuma ita ce dama aka yi ta don kowa. Amma wadda aka yi ta ruwa ya farko ta hannunsa, abun cewa dama ba tamu ba ce, ta wancan zamanin ce wanda abu ya sha kansu aka warware musu. Amma wanda zai zo a baya ilamul qiyamati shine wannan alqur'ani, kuma ita kaɗai ce mu'jiza da babu annabin da yake da ita. Amma duk sauran mu'jizojin sauran annabawa ne, amma banda Qur'ani, saboda ita khalida ce, ba inda za a yi a gama a ce da an yi Qur'ani, a'a, shine dai har yau. Ko duk wanda ya zo da fitinarsa, Qur'ani ya maganinsa. Ko wanda ya zo yake sukan Qur'ani akan rabon gado, wai yayi maganar cewa walahunna rubu mimma taraktum in lam yakul lakum walad, fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn. Ya ce waya za a dinga faɗar rubi, a dinga faɗar sumuni, waya za a yi wannan ya samu? A ce wannan abu gidaje ne, bai ma san komai na lissafi. Magurani ya zo ya gama kayansa, komai ya fitar, ya daidaita nan, ya fitar da rubi'i, ya fitar da sumuni, ya fitar da sulusi, ya fitar duk gashi nan. Kaga malaman musulunci suka bazama, ake ta nannage, ake ta nannage, ake ta nannage, ake ta nannage a fitar da shi. Shi yasa dan mutum ya zama mathematics sani haka irin na zamani, to ba zai iya rabon gado ba, sai da gasken gaske, sai wanda malaman musuluncin nan suka yi, to shine yake iya fita a fidda shi. Wata ran sai na Ali radiyallahu huɗu ba yake akan minbari, sai wata ta yi mara tambaya akan gado, saja inda yake ma bai fita ba. Yace alhamdulillah lazi yahkumu bainal ibadi qada'a wa yujazi kullu nafsin bima tas'a. Tana tambaya ce sara sumunu ha tus'a, kawai sai wuce sara sumunu ha tus'a, shikenan radiyallahu anhu. To haka ake. Wata shekara bana manta, akwai wanda an ce sai da ya wajen wata 3 yana son ya fidda formula ta rabon gado, ya buga, ya buga, ya buga, ya buga, ya buga, duk abin da ya sani ya kasa. Shi kuma limamin garinsu ya dogara da shi cewa masanin lissafi ne, a ma'aikatar da yake ma ta gwamnati da shi ake takama, amma sai da wata 3 ya kasa fitarwa. Shi liman har ya yanke hukunci, ya ce goben Allah ya kai mu ko ta kaka zan rintsa ido kurin in raba gadon, eh duk yadda ta samu. Kaga aikon Allah, kaga mala wani ga can a bakin ƙofa, shi na ba ya kai masa abin nan auli ne, wa'ila bi wahidin bai sani ba, sai aka fitar da aulin, ana kai masa ya gani sai ga waya sai a gaban da ya wata 3 ya kasa, amma gashi kawai aka ce gashi auli ne, an sami mace ta mutu, ga mijinta, ga yarta, ga uwarta, ga ubanta. Ka gani? Wali abuwaihi li kulli wahidin minhum was-sudus. To yanda za a ba uba sudusi, a ba uba sudusi, nan ya suka kasa. To ana kasa ga waya, sudusin uba ya fito, na uwa ya fito. To shi Qur'ani haka yake. Kuma duk abin da ka sani na rabon gado, ko mutum zuri'arsa ta kai ai maka, ko dukiyarsa ta kai Tiriliyan cika teku cikin jakara bakwai wanda ya gagaru wanda sare kirgawa. To wannan ayoyin nan guda uku rak, yusikumullahu da kuma lakum nisfu ma wala kun su ma taraka azwajikum, sai kuma yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Aya uku ce rak, duk gadon duniya ta raba shi. Su kuma malamai suka bazama, ba malaman fassara ban bagiyin ba aka fassara ba, malamai na hakika suka dinga fasa abin, suka dinga fitarwa, suka dinga fitarwa. Allah ya saka malaman musulunci da alheri. Suka ga a haifi mutum ya haifi 'ya'ya, sai ya samu ɗaya, shi ba mace ba shi ba namiji ba, ya zama hunsa kenan. In ya zama hunsa bai zama mushkili ba, ba rigima, amma ya zama mushkili kuma rigima ta shiga. To wani sai ka yana da hunsa ɗin biyu ko uku ma, to yana za a raba masa gado, a ba wa mace, a ba namiji, kuma a ba hunsa nasa, to ai aiki ne. To sai ka dole malamai sun suke da manhaj, su suka yi ƙoƙari suka fidda wannan. Amma yanzu zamani ya zo nema ake a raina karatu, wanda zai iya fassara kawai a jaya Rarara sai ce masani ne, kuma ya dinga raina wa'annan, yana tsinewa masu ilimi da suka yi aiki suka fidda wa'annan abubuwan. Shi kuma ka bashi ba zai iya ba, kuma al'umma ba za ta taɓa tafiya ba ba wancan. Kuma duk ran da aka ce duk abin da ya zo sai ƙur'ani ya kama sunansa, to ya tashi daga ƙur'ani, ya tashi daga ƙur'ani. To ai yaushe kuma littafin shari'a zai zama haka? Can tebur na za ko jirgin ruwa za a yi, duk abin suke faruwa a duniya. Kuma ƙur'ani ba zai zama ya dace da kowane zamani ba. Amma in ka yadda a dunkule iki kawai masana za su dinga fidda shi, la tanqadi a ja'ibu, shikenan sai ka huta. Sai a yi ta fidda abubuwa daga cikinsa, a ta fitarwa. Ba na manta akwai wata ran da na yi magana a rediyo, ana bugo min waya a kan satifike na ɗaurin aure, sai muka ja ayar mudayana, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Sai ni bugo mai ce ai a harkar ciniki ne. Na ce ab, ai ban san da dagaji nake magana ba. In ban da dagaji akwai wanda zai kawo wannan shirman? Ƙur'anin shine zai zama haka sai ya kama sunan abu. Ya ce ko ma man fetur ɗin da yake ƙasar ku ga yadda yake. In ka ɗauko man fetur, a jikinsa ake fidda diesel, a cikinsa ake fidda na jirgin sama, a cikinsa ake fidda na motocin da mashin, jikinsa ake fitar da giris, ake fidda basilin, ake fidda kwalta, ake fidda abin da ake yin boil da shi, ake ƙarƙashin takalmi da shi. Shi kaɗai a fidda wannan ƙur'ani shi za ka kasa fidda komai a ciki. To wannan da ake ta mai da mutane sun zama dagaji kawai, sai mutum ya ɗauka gaske ne an ce sai ƙur'ani ya kama suna abu. Yaushe yake ƙur'ani? Haka hadisin annabi so ba za a ce sai ya kama sunan komai ba, amma in ya aje ka'ida guda ɗaya shikenan. Yanzu ka ga duk abin da kaga an rubuta a littafin kasuwanci daga hadisin la darara wa la dirar, shikenan ya gama. Ko me kake so a wani zaka fita, la darara wa la dirara. Ko ba fassara irin ta Hausa da muke ba cuta ba cutarwa ba, larabci zaka yi sosai. Menene darara, me darar aka sa masa alif?
Na'am, ƙara ma buɗe.
Ne ba da abin da ake so. To na wuce mana lokaci saboda zikirul hakim.
Ƙara buɗe.
Ya ce inna masala Isa, haƙiƙa kwatankwacin annabi Isa shine sha'anuhul garib, sha'aninsa mai baƙo wanda yake mai ban mamaki inda Allahi, a gurin Allah, ka masali Adama, kamar kwatankwacin sha'anin annabi Adama ne wajen halittarsa. Idan ka ga baƙuwar halitta wajen haihuwa annabi Isa alaihi salam, an haife shi da uwa babu mahaifi, to ga wannan baƙon abu ne, ba a saba ba. Duk inda za a yi haihuwa to da uwa da uba ake samu, amma shi uwa ce ba uba. Allah ce in nasara suna takama cewa annabi Isa alaihi salam an haife shi da uwa ba uba, to a gurin Ubangiji sai ka kwatanta Adamu fi khalqihi min ghairi abin wa ummin, shi kuma an halicce shi ba tare da mahaifi da mahaifiya ba. Wa min tashbihil garibi bil agrabi, an kwatanta bako da wanda ya fi shi bakunta, mai rufaffe da wanda ya fi shi rufewa, shine garib da kuma agrabu. Ka gani, garib da agrabu.
Zai yakuna aqdalil khasmi, dan ya zama abu mafi yanke hanzari ga mai musu. Duk wanda ake rigima da shi, in ya ce Annabi Isa dan Allah ne alayhi salamu, saboda me? Saboda uwa ce ba uba. To me shi kuma Adamu me? Shi Adamu alaihi salamu shi kuma ai ba uwar ba uban. To shi ko me zaka faɗa? Shi ko me zaka ba? Shi ne Allahn kansa kenan ko me? To Allah ce kwatankwacin su kenan inda zaka gane. Khalaqahu min turabin, ya halicci Annabi Adamu alaihi da turbaya, ai qaddara jasadahu min turabin, ya gwargwada jikinsa, ya kwatanta shi, ya auna shi da tsawo da faɗi da komai daga turbaya. Sun maƙala lahu kun, bayan ya kwaɓa shi sai ce kun basharan, zama mutum, fa ya kunu, sai ya zama. To in akwai abin mamaki ya fi wancan abin mamaki, ba uwa ba uba, kawai ƙasa aka kwaɓa, sai ce kun, sai ya zama abin duk da yake so ya zama. Duk da mutane a yanzu kun fa ya kuna ɗaukanta suke kamar abu ne mai sauƙi. Duk abin da Allah ya ce kun zai zama, amma ba kawai zaman haka ba. In ya ce zama, to da tsawonsa da faɗinsa da nauyinsa da kamanninsa da hai'arsa ita zai zama lokaci ɗaya, har ya zuwa lokacin da zai ƙare ya lalace an daina a lokacin kawai zai zama, har lokacin ƙarewa tasa a lokaci ɗaya za ta zama, kuma zai ci gaba tafiya lokacin yana yi kawai zai ƙare. Ba abu ne na wasa ba kun ɗin, duk abin da yake so ko yanzu sama ya ce ta zama shi kenan, har ran da za ta ƙare a lokacin ya gama su kawai shi kenan. Ta tana tafiya lokacin da duk an gama da ita, rana haka komai haka yake masa. Fakana sai ya kasance, wa kazalika Isa qala lahu kun min ghairi abin fakana. Annabi Isa haka ya ce tama ba tare da mahaifi ba, fakana kuma sai ya kasance. Alhaqqu min rabbika, gaskiya ta tabbata daga Ubangijinka, fala takun minal mumtarina, har ka zama daga cikin masu kokonto, a shaki na fihi, masu kokonto a ciki. Khidabul lin nabi urida bihi ghayruhu, magana ake wa Annabi alaihi, amma abin da ake nufi ba shi ba, wani samu ake nufi, kan mu zo masu kokonto. Faman hajjaka fi, wanda ya hujjatayya da kai ya maka musu cikin sha'anin Annabi Isa alaihi salamu, wa hum nasara Najran, su ne nasara Najrana, wato nasaran Najrana, lamma wafadu alaihi min Najran, yayin da suka zo gurin Annabi alaihi daga Najran, shine ana samun wufud, wato jama'a jama'a da suka dinga zuwa gurin Annabi alaihi salamu kusan bayan an yi fatahu Makka, aka dinga zuwa, aka dinga zuwa, sai da ya karɓi wafadu guda 104. Wani wafadin yana zuwa da mutum 10,000 zai taho daga garinsu, kuma wakiltar mutane suke. Amma abin sha'awarsu da abin mamaki na cewa duniya yanzu duk sanewa take. Duk wafadin da izo ya tsaya gaban Annabi alaihi salam, a tsaye yake gaban Annabi, amma abu biyu ke kallo, yana kallon baya, yana kallon gaba. Bayan yana kallon suwaye wakilta al'umma da take gida, kar i abin da zai karya su. Sannan da wa yake magana, kar ya wuce gona da iri ya samu matsala. Wanda irin wannan ne za a ce da 'yan majalisar mu haka suke da sun dace. Suna magana suna kallon wa'inda suke wakilta, kuma suna magana suna kallon ƙarfin majalisar, kar a kuskura a samu matsala ko a can ko a nan. To su wafadin haka suke, duk wafadin da izo haka yake. Suna magana da Annabi alaihi, sun san da Annabi suke magana, kada su zame. Nan kuma suna ƙoƙari su kare al'umma da suka wakilta, kar su ba da ita. Sai da ya karɓi wafadu 104 na Banu Tamim, sun kai su 10,000, suna wanda Allah ya maganarsa a cikin Suratul Hujurati. Haka aka dinga zuwa, aka dinga zuwa. Na farko da suka zo kafin fatahu Makka, bayan fatahu Makka duk sun firgita, kuma sun daina zargin Annabi alaihi salam. Kun san duk abin da Annabi alaihi salam ya yi, Larabawa suna nan suna zargin sa, suna fakonsa. Me suke fako? Suna tsammanin zuwa iraya Maka ya daga darajar Qurayshawa.
Amma daga ran da i buɗe Maka ta zama ƙarƙashinsa, ya naɗa mata gwamna, ya tafiyarsa ya koma Madina. Daga nan kowa kwance ɗamara, ya ce ba zuwa ya kafa Ƙuraishi ba, gaskiya ya zo da ita. To sana ka dinga tahowa. Amma wafaɗin da ya fara zuwa kafin fatahu Makka su 400 ne. Su lokacin ba rahaba, firgitarwa da tsoro, amma sai dai a nuna musu yadda za su saurara. Da suka zo suka gama za su tafi, sai Annabi alaihi sai na Umar radiyallahu anhu a yi musu, a zuba musu gara mana su tafi da ita, a yi musu kaɓakin arziki, sai ba musu dabino. Ya ce dabinan nasa kusan sulkumi ɗaya ne kawai, su kuma su 400. Shugabansu da kansa ya ce a gabana kowa zo sai an yi masa laftin raƙumi, sai da aka yi wa guda 400 na wani na ƙarshe, amma ban ga inda aka ɗiba ba. Wani an cinye shi. Ko annabin baya gurin, sai na Umar ya ce kawai je ka kai. To daga nan bayan an buɗe Maka, to kuma sai suka dinga zuwa kuma suna bigawa. Amma duk al'ummar da ta zo ko sun kai suna, in za su tafi sai ya yi wa kowane mutum ɗaya 19 ta arziki. Wancan 10,000 haka yi musu, kowane sai an musu, a ba su su tafi, a ba su tafi, a ba su tafi. Tujib ne suka ba da mamaki da suka zo yau kowa 19 ta arziki, sai ce ba wanda kuka bari a baya? Ce babu. A'a, ba wanda suka ce sai wani yaro ya fi shekara 13 ba, yana ce yana ta wasan sai yana kula da kace, sai kun zo da shi. Da aka zo da shi sai ce yaro, yan uwanka sun zo na yau kowa abin arziki an lafta masa a raƙumi, kai mai kake so? Sai ce na rantse da Allah ban fito daga gidanmu zuwa nan ba illa an asalaka wa tas'alallaha an yaghfira li wa an yarhamani wa an yaj'ala ginaya fi qalbi. Na rantse da Allah ban fito da gida ba sai dai in zo in roƙe ka, ka roƙi Allah ya mun gafara ya ji kaina, sannan ya sa mun wadata a zuciyata. Sai annabi ya ce na maka. Sannan irin duk abin da na yawa ƴan uwanka na dukiya sai da na baka, sai da ya bashi. To suna Sara Najaran, Najarana sai ce wadin bil Yaman, wani kwari ne a Yaman, lahum fihi 120 ƙarya, akwai alƙarya guda 120. Basiratu yawmin lirakibi almusri, tafiyar wuni ce ga mai wato mahayi mai sauri, wanda yake da doki mai sauri ko raƙumi mai sauri, zai tafiyar wuni a cikin wadi Najran. Akwai alƙarya guda 120. Fada ahum ilal islami, ya kiransu zuwa musulunci, fa abau ila inadan, sai suka ƙi sai dai tsaurin kai. Da suka zo da yawa suka zo, amma sun zo da manyan mutane guda uku. Ɗaya shine shugaban siyasar wato su Najranan gaba ɗaya, tafi da mulki. Ɗaya kuma sha'anin addini, ɗaya kuma shine shugaban sojoji. Wayannan su ukun su ne jagororin tafiyar. To saboda haka da Annabi alaihi ya yi musu wannan sai suka ƙi, ya kira suka ƙi. To sai aka saukar da wannan ayar, inna masala Isa inda Allahi ka masala Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Yace na ba ku zuwa gobe. Daga yawa aka suka ce su suna kan manufarsu, wannan ma bata gamsar da su ba. To anan ne aka ce to sai ai mubahala. Fa amarhum fa umira bi mubahalatihim, sai aka umarni da mai su mubahala. Sai ce man ja hajaka fi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, wanda yayi hujjatayya da kai ya musu da kai bayan abin da ya zo maka na ilimi, fa qul ta'alu, sai ka ce da su ku zo, nad'u abna'ana, mu kirawo ‘ya'yanmu, wa abna'akum, ko kuma ku kira naku ‘ya'yan, wani sa'ana, mu kirawo matanmu, wani sa'akum, ko kuma kirawo naku matan, wa anfusana, mu ma mu zo da kanmu, wa anfusakum, ku zo da kanku, summa nabtahil, sannan sai mu kaskantar da kai, fa naj'al la'anatallahi 'alal kazibina, sai mu sanya la'anta Allah ta tabbata ga maƙaryaci. Shi ne ce da kullum minna wa minkum nafsahu, kowanne a cikin mai kirawo mu kirawo kaina ko ku kira kanku, wa izzata ahlihi, kowanne ya kira mafi daraja a cikin iyalansa, wa alsaqahum bi qalbihi, wanda suka furataya da zuciyarsa, su za a zo. Fa najma'uhum, Sai mu haɗa su thumma nabtahil, sannan mu kaskantar da kai na tadarru'u fi du'a'i, kaskantar da kai na addu'a, bi an naqula bahalatullahi alal kazibina, shine ai ma'anarsa shine la'anatullahi, la'anta Allah ta tabbata ga kafirai. Wa hadha asalul ibtihali, wannan shine asalin ibtihal. Summa stu'mila fi kulli du'a'in yujtahadu fihi. Daga wannan aka ɗauki wannan kalma a larabci aka areta ake amfani ta a cikin wata duk addu'ar da aka dage ake yi, sai ake kiranta ibtihali. Wa in lam yakun ilti'anan, ko da ba la'ana a ciki, sai ce fa naja Allah anatallahi alal kazibina tafsirul ibtihali, shine fassara ibtihal. Wa qad da'a sallallahu alaihi wasallama wafda Najrana lizalika. Annabi alaihi salam sai ce aje a zo da su daga gidan baki. Lamma hajuhu, da suka yi musa musu suka ja, faqalu hatta nanzura fi amrina, to dan ƙyale mu mu zauna mu dan yi tunani tukunna a cikin al'amarin su mana atika sabihata gade, sannan gobe sai mu zo. Fahal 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 fahallu ko fahalau, sai suka kuma keɓance wata shawaru bainahum, kuma suka yi shawara tsakaninsu. Faƙala zuwa ra'ayihim Aqib, ma'abocin ra'ayin wanda ke mai hankali sunansa Aqibu, sai ya ce laqad arabtum nubuwatahu, haƙiƙa kun san annabtarsa, wa annahu ma bahala qaumun nabiyyin illa halaku, ba wata al'umma da za ta taɓa yi mubahala da annabi sai ta halaka. Fawa da urrajula wansarifu, kai ƙoƙari a je a yi masa ban kwana mai maza mu rugungunta mu rabu da shi. Ya'ani salihuhu ala tarkikum ala dinikum, ku je ku yi sulhu da shi akan ya bakku akan addininku. Fa atauhu, sai suka zo gurin annabi alaihi salam, wa qad kharaja ma'ahu al-hasan, annabi sai ya fito da akwai al-hasan akhizan biyadihi, yana riƙe da hannunsa, wa muhtadinan bil Husaini, kuma yana rungume da al-Husain, wa Fadimatu wara'ahu, nana Fadima kuma tana bayan sa, wa Aliyun wara'aha, shi kuma sina Ali yana bayanta. Wa qala lahum idza da'awtu fa aminu, ya ce in kun ji ne addu'a ku ku ce amin. Fa qalu lahu ya Abul Qasim badalana Allah nubahi laka, Abul Qasim ya wato mun fahimci mun gane ba za mu yi maka mubahala ba. Fa qala aslimu, to ku musulunta, ya kullakum walil muslimina, duk abin da yake ga musulmi na alheri zai zama tare da ku. Fa qalu anta ala dinika wa nahnu ala dinina, kai ka zauna a dininka mu zauna a namu, wannan kawai shi za a yi. Qala baini wa bainakum al harbu hina izin, to tsakana da ku fa sai yaki. Fa qalu malana bi harbi arbi taqa, ba mu da iko na za mu iya yaƙan larabawa, bannu salihuka, za mu yi sulhu da kai ala an nuwaddiya ilayka kulla sanatin alfai hullatin hamra, akan duk shekara za mu baka hulla 2000 ja. Ita hulla shine kamar jubba, riga da wando iri ɗaya, ko kuma kwarjalle da mayafi iri ɗaya, irin wanda masu kuɗi da suke yi, an ɗaura shi, amma larabawa irin futa ɗin na ɗaura kuma a rufe wani. To za su dinga ba da guda 2000. Alfan fi rajabin, za su ba da 1000 a cikin watan Rajab, wa alfan fi safarin, kuma za su dinga ba da 1000 a kowane watan Safar. Wa salasina dir'an min hadidin, za kuma su dinga ba da silke na bakin ƙarfe guda 30. Wala salasina ba'iran, za su dinga ba da raƙuma 30. Wa salasina farasan, za su dinga ba da doki ko godiya guda 30. Ala Allah ta ga zuwa na, akan ba za ka yaƙe mu ba, la ta ruddana an dinina, ba kuma za ka raba mu da addinin ba. Fasalahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala zalika, sai annabi mai tsira da mun Allah ya sulhu da su akan haka. Wa kataba bi zalika kitaban, aka rubuta yarjejeniya. Sannan wasu aluhu an yi ba asama ahum amina, suka ce to ka aika mana, ka aika mu tare da amintaccenka, shi zai je ya tattara abin da aka yi alkawari, ya karɓo hulla guda 100, ya karɓo wato silke guda 30, raƙumi 30, Dawaki guda 30. Fa ba asa ilaihim Aba Ubaidata bin al-Jarrah. Sai Annabi alaihi ce aminu hazihi al-umma. Abu Ubaidata ibn al-Jarrah sai ya hada shi, ce to shine zai je. Ba Quraishi ne fihiri al-Makki, yana daga cikin goman da aka albashi da aljanna radiyallahu anhu. Fa huwa awwalu jizyatin fil islam, wani ita ce farkon jizya a musulunci. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi mai tsira da mun Allah ce law ba halu la halaku min inda akhirihim, da sun yi wahala da sun halaka gaba ɗayan su. Su ma sai da suka faɗa shugaban na sai ce la in muka yi zuri'ar mu ila mulki ya mutu wani ba wanda zai ƙara farcen susa. Inna hazal mazkur, haƙiƙa wani abin da aka ambata, lahu wal qasasul haqq, shine labari na gaskiya, allazi la shakka fihi, wanda babu kokonto a ciki. Kuma min ilahin illallah, ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Raddun ala nasara najrana fi taslisihim, raddi ne a bisa nasara na Najrana fi taslis, a cikin ɗayan na uku da suke cewa Allah uwa, Allah uba, kuma Allah ɗa, shine taslis, wanda turanci ake kansa Trinity. To an ba su raddi, ma min ilahin illallah wa inna Allaha lahuwal azizul hakim. Haƙiƙa Ubangiji shine buwaye alhakimu mai hikima. La ahada yusawihi fil qudrati tamma, ba abu guda ɗaya da ya daidai da Allah a wajen cikakke kudura, wadda kudura da duk abin da yake so ya zama kawai haka zai, da sama da ƙasa da dukkan wani kauni gaba ɗaya, wanda ƙasa wannan tamu gaba ɗayanta in kana so ka gwadanta ta da kaunu, to sai dai ka je kogi ka yi ƙoƙari ka ɗauko ƙwara ɗaya ta yashi, ita kama haka take akan kaunu. In aka cire wannan duniyar tamu da tekunmu da dazuzzukanmu da duwatsunmu da mutum da aljan da tsuntsaye da ƙwari da komai, ba wanda zai gane an cire shi. Amma kalma ɗaya zai faɗa, abin duk da yake so haka zai zama. Sai ce awalaysa allazi khalaqa samawati wal ardi biqadirin ala an yakhluqa mislahum? Ce bala wa huwa al-khallaqul alim, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Duk wannan ƙauna in ya so ya zama irinsa haka zai, in ya so ya kauda shi zul zai ce. Yanda ka san ka bice kendir, haka alam za ta zama in ya so ya kauda ita. Wal hikimatul baliga, da kuma hikima mai kaiwa mutuƙa, hatta ya sharika fil uluhiyya, hadda wato har ya ce zai tarayya da Allah a wajen ubangidantaka, ba shi da irin wa'annan abu. Fa in tawallau, in suka bijire, a aradu anil iman, suka bijire ga barin imani, fa inna Allaha alimun bil mufsidina, hakika Allah masani ne bil mufsidina, da masu yin banna. Wa idul lahum, narko ne gare su. Sai ce iz ifsadu dini yawaddi ila fasadil alam, wato fasadu dini ko ifsadu dini, bata addini. Malamin addini ya san Allah, amma ya kauce ya ɗora mutane akan son zuciya. In mai mulki ne ya dinga daddaɗarsa akan zalunci, in al'umma ne ya dinga yaudararsu. To in addini ya ɓata shi, to wannan yau addi ila fasadil alam, zai ne yana kaiwa zuwa ɓacin alam gaba ɗaya. Me ya faru yanzu? Ya shi na cewa iza dinu lam yakamul, ce fala kanatid duniya. Mutane suna ganin addini kamar wasa, kowa yana ganin wai a rabu da addini ko ai kaza kaza. In bai tsaya ba to ba mai zama lafiya. Ba wanda zai zuba kuɗinsa jari ije ya kwanta ya bacci da saleba. Amma in akwai addinin, ije inda ka zuba kuɗinka sai kai tafiya ka san za su da ko shekara ba zai taba maka. Mulki haka zai kara rawuka, ya kara dukiya, ya kara mutunci, ya bunƙasa. Duk inda mai mulki zai wani abu sai akan maslaha. To addini kenan. Zaman aure zai zama akwai gaskiya, akwai amana, akwai adalci. Hulɗa akan haka, gari akan haka, unguwa akan haka, ƙasa akan haka. Duk wanda ya ɓata sai ya dawo ya gyara. Wanda ka san an tambayi Imamu Shafi'i radiyallahu anhu, aka ce bai ba da fatawa da kafiri da ya musulunta da mai sako da ya tuba, wanne ne ya fi falala a gurin Allah? Sai ce wanda ya yi sabo ya tuba shi ya fi kafiri da ya musulunta. Ya ce dalilinsa, Kafirin da ya musulunta da ya jahilci Allah, to sai kuma ya san shi ya miƙa wuya. Shi kuma mai saɓan Allah ya san Allah, to kuma sai ƙauna ta sa shi ya dawo. So da da wanda yake ilimi kawai kaɗai da kuma wanda ya samu muhabba, ai ba za su zama ɗaya ba. So da addini akan haka yake tafiya. Duk wannan da mutum ya gyara shi kenan, sai a karɓe shi komun nauyinta. Amma daga ran da addini ya lalace, ba shi da ƙima, to mulki zai lalace, harkar kasuwanci za ta lalace, harkar sana'a za ta lalace, harkar zamantakewa za ta lalace, harkar ilimi za ta lalace. To in suka lalace suke nan ba sauran gyara. Saboda haka addini da mutane suke rainawa a yanzu, tura suka cusa mutane, shine zaman lafiyar duniya gaba ɗaya. Duk gaba ɗayan duniya, ba mai sai ta musulmi ba. Dan musulmi suna kan daidai, komai zai tafi. Kuma in aka zo wani zai zalunci, za su saka masa burki, kai bari ahir. Sai inda suka shata wa duniya suka ce nan za a bi, sannan za a bi. Inda suka tsarga suka ce nan za a zauna, to a nan za a zauna. To shi yasa ya ce inna la alimu lil mufsidina, wanda suke lalata sha'anin addini su ne mufsiduna, suna daga cikin mufsiduna, mabannata wanda suke bata duniya ga baki ɗayanta. Allah ya kiyaye mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.